Menene so? Kashi na 14. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Menene So kashi na 13 mun tsaya ne a inda Nana ta tafi ta bar Auwal da kewa yana ta tunaninta. Ku biyo mu don jin ya za ta ƙara. Yana iya ci gaba da gininta in ta dawo kuma ya ci galaba. Domin yana ɗaukan matar tasa a matsayin mace mai halayen da suka dace da kowace mace mai zaman aure, wato sauƙin kai, tausayi da tsoro. Domin a ganinsa sauƙin kai ne ya sa Nana ke haƙurin zama da shi duk da ba ta son sa. Nana ta sha yin yunƙurin rabuwa da shi, amma fa duk da haka sau ɗaya ta taɓa yin yaji. Kuma waɗannan halaye ne suka hana ta sake kwatantawa. Ya tuno ya kamata ya kira waya gidan su Nana don gaya musu tana hanya. Ya mammatsa salularsa kana ya kafa a kunne. Zuwa ɗan wani wakati gabansa ya faɗi da jin sallamar mahaifinta. Duk da a waya ne, amma sai da ya rusuna sannan suka gaisa. Sai bayan gaisuwan ne Auwal ya gabatar da kanshi. Suka sake gaisawa sannan Malam Sani ya yi shiru don saurare. Dama na bugo ne don na shaida muku cewa Nana ta taso, ko za a iya tura mota a ɗauko ta a airport. Da ɗaga murya, me za ta zo ta yi? Cikin in'inar faɗuwar gaba Auwal ya ce, ai ganin gida za ta zo yi, ba wani abu ba. Shiru sannan ya ce, to Allah ya kawo ta lafiya, sai an jima. Tare suka ajiye wayar. Daga nan Auwal ya tabbatar babu abin da zai fiye masa kamar ficewa daga gidan, hakan ko ya yi. Ko da yake Nana ta shiga kewar mijinta tun a jirgi, domin wannan zaman da suka yi a jirgi sai ya zama layar zuciya. Wani lokaci in ta tuno na dariya, wani lokaci kuma na tausayi, wani lokaci kuwa har tsaki take yi in ta tuna abin haushi, in ta tuna wani abin haushin. Ko da jirgi ya tsaya Kano bata samu wata damuwa ba, domin lokacin tana cikin tunanin Auwal da ke bata tausayi. Jirgin ya yi birki a filin saukarsa ta El Kanemi da ke Maiduguri. Nana na daga cikin mutanen da suka soma sauka, kasancewarta hannu rabbana sai jakar rataye. Sai dai ta biyo sawun masu jiran a fito musu da kayansu daga ma'ajiyar kayan jirgi. Aka ɗora mata nata a ƙarfe. Wani boyi ya rusuna ya gaishe ta sannan ya karɓe kunnen ƙarfen ya soma tura mata, tana bin shi a baya har zuwa inda masu motocin haya na alfarma ke tsayawa. Har ta yi ƙorafi akan ɗaya daga cikin masu motocin da ake yi musu talla, amma sai ta ji an ce, ai ga ni nan Hajiya Nana. Ta jiyo da sauri da ta ji an ambaci linzaminta. Abba Gana ne direban gidansu. Ta kama baki. Abba Gana? Ta kira shi da mamaki. Ya yi murmushi inda ya wuce gaba yana mata sannu da zuwa. Sai da ya buɗe mata ƙofar baya ta marsandin sannan ya koma ya buɗe but aka zuba kayanta. Sannan ta ɗebo wazobiya huɗu ta ba wa mai boyin. Daga nan Abba Gana ya ja mota. Suna barin filin jirgin Nana ta ce, Abba, yaya aka yi ka zo nan? Ko ni dama ka zo tara? Ya shafa kai. Ai Hajiya muna ƙofar gida, Malam ya yi min magana ya ce na je na ɗauko ki, wai shi Alhajin ya yi waya daga Lagos cewa kin taso. Ta yi tagumi, Auwal ne ya yi waya? Ya ce shi ne ya ce kin taso a je a ɗauko ki. Ta yi murmushi cikin kaɗa kai, o Auwal ma dai bai ko gaya mini ba. Sai da suka bi ta kanti, Nana ta sai ‘yar bebi da keken hawa da dai sauran aiken Auwal da ya bata ta so wa yara. Motar na tsayawa yaran suka fito cikin ihu da tsalle, ga anti, ga anti. Duk suka riƙe ta a yayin da aka soma sauke kayanta. Ai sai yaran suka daɗa buɗe murya suna tsalle, kowanne ya cafki abin da ya ce Auwal ya sai masa. Sai da ta yi musu tsawa sannan suka natsu suka jera zuwa gida. Ta nutsu a falon ta durƙusa kasancewar har da mahaifinta a falon. Baba sannu da hutawa. Ya gyara murya, yauwa sannu da zuwa, kin zo lafiya? Ta ce lafiya baba. Ina su Auwalin, suna lafiya? In ji babarta da ta sa musu baki. Eh, ya ce a gaishe ku. Ai shi yayi waya ya sanar tana zuwa, in ji Malam Sani. Yara ba su bari Nana ta huta ba suka soma roƙonta ba su tsarabar su. Don haka ta damƙa wa kowa nasa, ai sai falon Malam Sani ya cika da ihu. ‘Yan daƙiƙu ƙalilan yaran suka dawo cikin tsoro suka shaida mata cewa Malam na kira, amma in ya tambaye ta tushen kayan ta ce kawai saya musu Auwal ya yi, ba su suka roƙa ba. Nana ta ɗauki jakar saƙon Malam Kabir ta ɗora wa Aminu suka nufi falon babansu. Suka ajiye kayan sannan ta durƙusa. Aminu ya fita, gani baba, in ji ta, ya dubi kayan. Wannan kuma da kika tara mini a falo fa? Ya tambaya cikin faɗa-faɗa. Ta turo akwatin, Auwal ne ya aiko ni da wannan, wai na kawo maka. Wannan jakar kuma wai a bawa baba Malam. Ya dubi akwatin da mamaki. Auwal mijinki shine ya ce a kawo mana duk wannan? Ta ce eh baba, har ma ya ce ku yi haƙuri a taimaka musu da addu'a.
Sun sa wani aiki a gaba, in sun ƙare zai zo. Ya shafa tallamar kansa. Allahu akbar, masha Allah, mun gode, Allah ya taimaka. Dama na kira ki ne in ji shin yaran nan ba su suka sa Auwal wahala ba? Ta ce a'a, shi ne kawai ya ce a kawo musu. Ya kaɗa kai ya dubi gayan da ya ƙwace wa yaran. Shi kenan, an gode, Allah ya yi albarka. Yanzu kwana nawa ya baki? Cikin faɗuwar gaba ta ce wata guda ya ce na yi. Malam Sani ya kaɗa kai, ba za ki yi wata ba a nan. Nan take ta yi amfani da ɗayar dabara. Baba cewa yi na zauna sai ya zo. Ya kaɗa kai, to shi kenan, Allah ya kai mu, sai ki je ki huta, ki turo su Aminu su zo su ɗauki kayansu. Ta tashi cikin ladabi, to baba. Ta fito ɗakin ba tare da yana da shirin buɗe akwatin ba. Ta yi bacci har bayan la'asar, sannan ta tashi ta yi wanka. A wannan lokacin har ga Allah ta manta Auwal a zuciyarta. Ta yi sallar la'asar, ba ta tashi daga kan sajjadar ba sai ga mahaifiyarta ta shigo niki-niki da kaya. Nana ta karɓar mata ta ɗora kan gado. Ke ‘yan nan, ashe alherin da Auwal ya aiko ki da shi kenan? Nana ta yi murmushin jin kunya cikin farin ciki. Hajiya Asabe ta zauna gefen gado ta yi tagumi. Kin ga yanzu na je ɗakin malam sai na ga akwati, na zaci sayowa ya yi. Da na tambaye shi sai ya ce in ma buɗe mu gani, wai daga wurin Auwal ne da wani daban na malam baba. Ji kaya fa. Ta sake tonawa, kai Allah ya yi albarka, mun gode. Wannan ai shine irin mijin da ake so, ba irin su Alhaji Nafi'u ba. Wallahi yanzu kada ki ga yayarku yadda ta zama a gidan mugun mijin nan. Nana ta zaro idanu, mama yanzu anti Abu wahala take sha? Ta yi tagumi, ai ke dai bari, ba a sati sai ta yi yaji, duk ta rame ta zama baka, in tana baki labari kamar kya yi kuka. Wata rana har duka 'ya'yan mijin suke yi mata. Amma duk da haka malam bai taɓa bari ta kwana a gidan nan ba. Da dare yayi sai ya aika a kira mijin ya zo ya shirya masa ƙarya, ya sa yarinyar nan a gaba yana zagi tana kuka, haka za ta koma. Nana ta yi shiru tana ƙiyasta zamaninta da Alhaji Nafi'u. Ai da ta tuno shi sai ta ji Hassan mijinta ya kama ta. Ta yi ajiyar zuciya, oh Allah ya kiyaye ni. Da fa ni ce ke shan wannan wuya, ai irin abin da ake faɗa wa baba kenan. Hajiya Asabe ta ce, ai dama ke ce da sauƙi. Dan tuwo na mai na kenan, yanzu wannan kada ki ji yadda ake zagin sa a gari. Wai dama dan ba shi ya haife ta ba ne, shi yasa ya ba wa Alhaji Nafi'u. Wai ke ai gashi ya ba wa nagari, amma yayi kunnen uwar shegu. Bayan isha aka cika a zauren Malam Sani kamar ranar ɗaurin aure. Wai duk masu karatu ne. Wasu ɗaliban suka fara ɗaukar darasin Muwaɗɗa Malik. Zuwa minti 40 sannan suka ja da baya suka koma sauraron karatun Mudawwana da ɗalibanta ke ɗauka. Ta sharo a guje a gigice, daga ita sai ɗaurin ƙirji da mayafi. Ta dira a gaban Malam Sani tana nishi tana duban baya. Malam Sani ya ɗaga ido ya tabbatar Zainabu ce, sannan duk 'yan zauren suka ɗaga kai suka dube ta. Kana suka mai da hankalinsu ga wanda ke dosowa. Saminu ne ɗan Alhaji Nafi'u yana tsaye da bulala. Gashi nan an kawo ki gaban uban naki sai me? Ya faɗi yana huci. Malam Sani ya zura masa ido. Ya kau da kai. Tun safe take faɗa da Hajiya Babba. Alhaji yayi yayi ta ƙi denawa. Shine na nuna mata iyakarta. Wani ɗalibi ya ɗaga ya dube shi. Yanzu kai wani irin mara albarka ne? Matar ubanka ce fa. Ya kaɗa kai, ba matar ubata ba ce, ku shaida takardarta na hannunta ya sake ta. Kuma da izininsa na biyo ta don ta ishi mutane da cewa ana munafuntar iyayenta. Shine na ce zan kawo ta har gabansa in hukunta ta in ga abin da za a yi. Malam Sani ya sunkui da kai ya kasa cewa komai don sanyin jiki. Wani ɗalibi wai shi Malam Muktari ya miƙe tsaye, yau ko za ka ga abin da za a yi, don kai ba kowa ba ne, ubanka ba kowa ba ne. Ya wanke Saminu da mari. Ai kafin jama'a su tashi dambe ya kaure har ya soma ladabtar da Saminu, daga nan mutane suka miƙe don rabo. Malam Sani ya kasa komai sai kallo, sai da ya ga Muktari ya bar faɗan ya ce rabu da shi. Sai da ƙurar ta lafa sannan ya dubi Saminu. Kai yanzu ina takardarta take? Ya ce tana hannunta cikin nishi. Malam Sani ya ce to je ka abinka, ka ce da baban naka kowa yi nagari kansa ya mawa. Ya juya ga Abu, ke kuma shiga. Bayan tafiyarsu ne wurin ya ɗauke da isti'aza, wato neman tsari da sheɗan. Malam ya ce ya tada karatu sai gobe. Zainabu ta shigo tana kuka, Nana ce ta soma karanta mata salati. Anti, me ya faru? Ta tsaida ihun, au Nana, ishe kin zo. Hajiya ta fito da sauri, me kuma ya faru Abu? Kafin ta bada amsa, Malam ya shigo tare da cewa, ke wai me ya ja mu wannan rigima ne?
Bata soma bayanai ba sai da suka zauna shi da Hajiya Asabe a kujera. Ita da Nana suka durƙusa. Wallahi baba, wahalar gidan nan ba damar a yi bayaninta. A ce kullum gida kai ne bawan yara, babu abinci kamar ba matar gida ba. Yara su zage ni, su saka ni aiki, in ban yi ba Alhaji ya zo ya kore ni, kuma in na dawo gida in aka maida ni sai ya doke ni, kuma ya zo ya yi ta yi maka ƙarya. Cikin borin kunya ya ce, to ba wannan na tambaye ki ba, na yanzu na tambaya. Ta yi shashsheƙa, wai da safe ne na gama soya musu ƙwai, sai na je zan dama nawa kokon, shine na sami ‘yarta Hauwa ta taɓa gasarar da na ɗebo, ban ce komai ba, sai na je wurin ita yaya na ce ta bani makullin sto zan ɗibi wata gasara, sai ta hana, wai dan na ce ta yi haƙuri, Hauwa ce ta ɓata wadda na ɗebo. Shine ta soma zagi na, wai na ɓata mata sunan ‘ya. Can sai Alhajin ya fito ya jefa mini ₦5 ya kore ni, wai bai son ihu. Bayan ya bar gidan sai ta biyo ni kicin, wai sai na bata kuɗin. Da na ce ta kashe ni, da na ce na kashe, shine ta kashe ni da mari. Ni ma zuciya ta ɗebe ni na watsa mata kukar da nake sha. Shine suke ta duka na ita da 'ya'yanta har yamma. Da yake makwabta sun daina shigowa gidansa rabo, shine sai ƙarfe 6 ya dawo ya samu suna duka na, sai ya tsawa suka tsaya. Maimakon ya yi wani abu kawai sai ya rufe ni da zagi, wai me yasa ban bar maganar ba bayan ya bani ₦5. Don haka na zo na kwashi kayana na tafi. Shine ta riƙe wuyan rigana, wai sai ya sake ni sannan za ta sake ni. Shine ya je ya rubuto mini takarda, na ce na gode Allah, yau dai babu sauran ƙaryar da zai yi maka tunda ya sake ni. Shine ya yi fushi yake cewa baka isa ya yi maka ƙarya ba. Shine har da zagin babanka ya kira Saminu da yake shi ya fi rashin kunya, ya ce ya rako ni da duka har gabanka. Daga masu salati sai mai kaɗa kai, wato Malam Sani. Nana ta ce, wai yanzu anti ke ce kike soya musu waina kuma ki sha koko? Ko dai girki ne? Ta ce ai babu girki tunda duk matan sun gudu saura ni. Dama sai ba mai aiki take bari ya yi aure. Kula kullum a ɗakinta yake, koko kuwa in ma na yi gasarar sai dai na kai sto ɗinta ta kulle. Nana ta kaɗa kai, shi yasa kika lalace anti, ke da ma ba kya shan koko? Hajiya Asabe ta ce, dakata ma malam, wai har gabanka aka biyo ta da duka? Me zai hana mu rama wannan cin fuska? Sai yanzu da aka sa shi a magana sannan ya yi ajiyar zuciya. Babu abin da za mu yi, ni na bar shi da Allah, tunda ni na riƙe shi da zuciya ɗaya, amma ya bani kunya babu komai. Ke dai ai ya baki takarda ko? Ta ce eh baba. Ya gyaɗa kai, babu komai, da kin yi idda zan aurar da ke ga wani nagari. Dama so yake ya bani kunya kuma ya bani, na kuma gode. Baba dama abin da ake gudu kenan, yanzu da tuni ni ake yi wa wannan fi'ilin. Dama an ce ba mutumin arziki ba ne Alhaji Nafi'u ba. Nana ta faɗi da ƙarfin gwiwa, Malam ya daka mata tsawa. Yi min shiru yarinyar banza, da kika gudu kika yi auren me ya ƙara miki in ba wulaƙanta ɗan mutane ba? Ai a lokacin da kuka zo tare ina ganin irin yadda kike yi da shi. Dan dai ba ruwana ne da auren, amma wallahi ki yi a hankali. In kika mutu a wulaƙanta miji wallahi wuta zaki. Allah ya rufa miki asiri ya baki mijin arziki amma kina wulakantawa. To wallahi ke ba kowa bace gurin Allah. Ki yi wa kanki ƙiyamun laili ki bi mijinki. Tashi ki bani wuri yar hofi kawai. Nana ta tashi sumu sumu ta koma ɗaki yayin da uwar take tambayar malam labarin abin da take yi wa Auwalu cikin mamaki. Ta kwanta kan gadonta jikinta a sanyaye, ta ko'ina maganar mahaifinta sai shigarta take. Ta soma karanta wa kanta irin rashin kyauta da take yi wa Auwal. Ai sai ta ji tsoro ya lulluɓe ta, a gigice ta fito falo ta ɗauki waya ta soma juyawa. Auwal na zaune bayan tebur ya yi ɗaiɗai da takardu a gaban abokan aikinsa huɗu. Duk sun yi shiru, Labaran ya daki tebur. Ya dace mu bar komai sai gobe, kowa ya je gida matarsa ta gan shi. Auwal ya ce, mu dai ƙarasa tunda sun san a halin da muke yanzu. Babangida ya ce, tunda taka bata nan ko bumburu bawan ciki. Duk suka fashe da dariya, salula Auwal ta soma kaɗawa. Amma sai da ya ɓata lokaci yana dariya sannan ya ɗauka. Hello? Waye? Gabansa ya faɗi, wa nake ji kamar Nana? Eh ni ce. Ya miƙe tsaye yana cewa za ni baranda. Har yanzu dariya suke, shi ko tuni ya yi baranda. Hello, Nana, Nana? Kash, ina hanyar ta katse. Sai ihu yake hello hello, abokansa sai ɓarza dariya suke. Auwal ya ƙufulo ya soma matsa lambobin gidan su Nana amma ta ƙi kaiwa. Ya dawo da sauri ga kan wayar falon. Ya yi ta juya lambobin amma ina, abu ya cije.
Ya dubi su Labaran, kowa ma ya tafi gidansa, kun yi mini baƙin ciki. Suka sake ɓarkewa da dariya. Da Nana ta buga wayar Auwal ya ɗauka, yana ambatar sunanta haushi ya kama ta, ta juya ta ginshe ta. To me ma za ta ce masa? Kawai sai ta katse. Bata kifa kan wayar ba don kada ya sake bugowa ta koma ɗaki. Sai dai tana komawa ɗaki ta koma yi wa kanta faɗa. Haka Auwal ya kwana yana tunanin dalilin da ya sa Nana ta bugo masa waya. Domin a cewarsa in ba wani dalili ba Nana ba za ta taɓa buƙatuwa da shi a waya ba. In ya tuno hakan sai ya tsumu ya yi ta gwada layar, amma ta ƙi shiga har 12n dare, sannan ya haƙura da layin ya kwanta. Gari na wayewa da misalin 8:30 ya sake bugawa. Kwamfuta ta tare shi da cewa sai ya gwada wani lokaci don yanzu sun shagala da aiki. Cikin kaushi ya shirya tafiyar sawari ya tafi ofis don haɗuwa da abokan tafiya. Sai da suka yi shirin tafiyar sannan Auwal ya tuna gagarumar mantuwar da ya yi ta takardar da zai ba wa sakatariyarsa a ɗora a keken rubutu. Bai ɓata lokaci ba ya kira ta ya bata makullinsa ya ce ta je ta ɗauka ta yi aikin kafin ya dawo, daga nan suka tafi. Nana ta ji zuciyarta ta yi sanyi ba kamar jiya ba da ta yi wanka da safe bayan mahaifinsu ya tafi Abuja. Sai ta ji tana ra'ayin ta buga wa Auwal waya. Don haka misalin 12:30 ta fito falo ta soma juya lambobin a dole. Edat na kammala ɗaukan fayil ɗin tana rufe ɗuruwar wayar ta matsa da kuka. Ta jima bata ɗauka ba, amma ƙararrawar ƙarshe da wayar za ta yi ta tsinke sai ta ɗauka ta sa a kunne. "Hello." Gaban Nana ya faɗi da ta ji mace ta amsa. Shakku da tsumuwa suka kama ta. Nan gidan Auwal ne? Ta ji tana mai neman haddace irin muryar yarinyar, don haka ta tsiri gaisuwa. Ina wuni, lafiya? Don Allah ko yana nan? To in ya dawo ki ce Aisha ta bugo daga Maiduguri. Ta ajiye wayar tare da ajiyar zuciya, ta yi tagumi da hannu biyu. Mace Auwal ya ajiye a gida? Nana ta soma zayyana wa zuciyarta. Kai, bai dace Auwal ya zama abin tausayi ba. Shi yasa duk abin da na yi baya damuwa da yake yana da mata masu ɗebe masa hatso. Yanzu a falo na mahala ya ajiye ta. Ta miƙe tsaye, maimakon ta ƙara ƙinsa sai ta ji tana kishinsa. Ko da yake sam bata so ta amincewa zuciyarta da cewa tana kishin Auwal. Don kuwa ta san sai wanda ake so ne ake kishinsa. Ita kuwa ta ƙi yarda da tana son Auwal, amma kuma abin ya shige ranta. Nan take ƙunan zuciya da tsuma suka aure ta. Shi kuwa Auwal duk da aiki sau biyu yana buga waya gidan su Nana a damar da ya ɗan samu. Kuma yana samun sa'ar yadda ya so, mahaifinta bai ɗauka sai ƙannenta, amma kuma cikas ɗin ta ki ɗauka, sai cewa take yi a ce masa tana bacci. Don kuwa har yanzu bata tabbatar da matakin da ya dace ta ɗauka a kansa ba. Wannan abu ya rikita Auwal, amma bai dagula lissafinsa ba, kasancewar ya saba da irin wannan jan aji na Nana. Don haka bai ka tunanin ya ce a taso ta ba. Kwanansa 2 a wannan aiki da kammalawarsa ya soma shirin komawa Lagos. A hirarsa a waya shi da sakatariyarsa a yayin da yake shaida mata buƙatarsa ta kawo mota filin jirgi ta ɗauke shi, sai ta shaida masa labarin wayar Aisha Maiduguri. Cikin zumuɗi ya tambaya ko yaushe ne ta yi wayar? Ta ce ai tun ranar tafiyarsa ne. Daga nan ta shaida mata cewa ai Aisha ita ce Nana matarsa. Abin ya kaɗa ta don sanin ko kaɗan bata bata wani girma a yayin wayar ba. Da isowar Auwal gida ya murza lambobin gidan su Nana, cikin sa'a mahaifinta ya ɗauka. Auwal ya natsu, akramakallahu, barka da hutawa. Auwal ne, au Auwal ne? Barka ka dai. Suka gaisa, yaya aiki Auwalu? Sai kuma muka ga hidima niki-niki. Kai madalla, mun gode, Allah ya yi albarka. Shi ma Malam Kabir ya ce a miƙa godiyarsa. Sai dai ina gargaɗinka da ka zama mai tuna mahaifa sama da yadda ka tuna da mu. Yadda ka yi mana wannan hidima a yi musu, sai Allah ya amsa buƙatarka. Kada ka zamo daga masu manta da haƙƙin iyayensu mahaifa don su tuna haƙƙin surukai. Kai masha Allahu, haka ya yi kyau tunda kana rungume da su. Allah ya yi maka albarka. Suka riƙe wayar cikin musayar godiya. Hakan ta fahimtar da Malam Sani cewa Nana Auwal ke jira. Ai matar taka ba su dawo ba. Auwal ya ɗumauce, ya dace ya yi tambaya amma yana jin nauyi. Shirin da ya yi ya sa Malam ya tsargu. Tunda ta raka ‘yar uwarta wajen kaya ba su dawo ba, ko da yake ba su jima da fita ba, ta ce ta yi waya ta tambaye ka, ko ƙarya take? Gabansa ya faɗi, ai sai ya ji yana ra'ayin rufa wa Nana asiri don sanin halin ubanta da tsoron zafinsa. A'a, ta tambaya sai dai sun safe ta yi wayar, wai da ina ce ta dawo ne? Ya ce a'a, na dai ce kada su daɗe, don haka ma nan da la'asar na san za su dawo.
Ya ce, "To a kara makalla, zan bugo da yamma." To za a gaya mata ta jira. Daga nan suka yi sallama. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin.